Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani, kalle ni. Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciyata kuma Allah ya bani shi, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auri mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Al-Rahuz Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Kanwata.
Wace ce? Wace ce?
Wace ce, wace ce, wace ce nake so ne? Na ga zama na gane ne. Shin wace ce nake so ne? Cikin zuciya ta yo zaune, baki na furta sunanta, ina burin na same ta. Shin wace ce nake so ne? A zuciya kin kayo zaune, ga sanki a zuci sirri ne, hakan ya sani haufi ne. Shin yaushe za mu gana ne? Hakan a gare mu riba ne, sannan samun salama ne, kin san akasin sai illa ne. Wace ce? Wace ce?
Habiba.
Wace ce?
Habiba, wani irin bacci kike yi haka?
Wace ce?
Habiba aka yi. Kin san fa muna da inda za mu kuma gashi rana ta yi. Dan Allah ki tashi mu tafi.
To, shikenan je ga nan.
Na ga zama na gane ne.
Salim!
Ya aka ne ka fiye kira kiran kiran
Ake kafiye nawa ne wallahi.
Ya aka yi me ya kamata mu fara yanzu?
Yanzu mu je mu fara bugo takardun, in ya so sai mu je mu kai mai.
A'a. Ni ba kaga bana son ne mu je mu sha wahalar banza kuma yazo shi harkar nan bai fara ba gaskiya.
A'a. To ai ganin takardun a buge shine zai gane cewa abubuwan suna da muhimmanci ko ba haka ba?
To yanzu ina mashin ɗin yake?
Yana waje.
Ni ka san akwai ni ba. Bai san matsala ba ne wallahi.
Kaka yi kawai ka ji mana. Planga mashin, planga mashin.
Samira, kin san mene?
Sai kin faɗa.
Gaskiya tun jiya tsoron yaudara ya fara shiga cikin zuciyata. Yayin da Salim ya turo min wasu kalamai da suka kashe min jiki.
Ko dai kin fara son Salim?
Ko ɗaya, amma dai na fahimce na matuƙar sona.
Yana dai matuƙar son ta.
Wace ce ita?
Ita wadda kika ɗora hotonta akan difinki.
Kuma haka ne ba. Gaskiya na fahimci ya yi matuƙar faɗawa da ita.
Shin ita wadda kika ɗora akan difinki kin ma san ta?
Wallahi tallahi Samira ban san ta ba. Ke ban ma taɓa ganin ta ba. Kin san asali ma ni Instagram nake hawa account ɗinta na ɗauko hotunan ta na tura masa. Amma wallahi ko ai to ai ba mu taɓa yi ni da ita ba.
Gaskiya akwai kuskure sosai a cikin al'amarin nan. Kawai ki fito fili ki gaya masa gaskiya.
Ai ko wallahi abin da ya kamata in yi kenan. Saboda Samira tun da nake wallahi ban taɓa jin namijin da ya yi magana ya shiga cikin zuciyata kamar na jiya ba. Da a ce ni ce a cikin hoton nan, to wallahi da na ba Salim dama.
Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Kina wace unguwa ne? Kai ba ka ce kana Kano ba? Ni kuma ina Kaduna.
Ina matuƙar jin daɗin hira tun da na haɗu da ke. Sai na yanke wa zuciyata dukkan mu'amala da sauran mata. Ina son mace irin ki mai kyau, mai kuma gaskiya, ga ki kuma kina so na. Don ni na tsani maƙaryaci da kuma maci amana. Yadda kike magana da ni, sai na fahimci ba kya daga cikinsu.
Ya aka kin gaya masa gaskiya? Kuma me ya ce?
Gaskiya ba zan iya faɗa masa ba ne bace ba.
To me yasa?
Saboda Samira idan na faɗa masa mutunci na zai zube, kuma ya taɓa gaya min cewar baya son mutum mai ƙarya.
To da ke me kika ɗauki kanki? Ai dama ke maƙaryaciya ce. In ma biki faɗa masa gaskiya ba, dole wata rana zai sani, gwara ma ki gaya masa gaskiya. Ki huta.
To yanzu Samira, idan na ce zan cire sim card ɗin da muke chatting da shi fa?
Zai ɗauke ki mayaudariya.
Ban taɓa haɗuwa da namijin da ya min nauyi ba sai yanzu. Kuma ban taɓa haɗuwa da namijin da yake min ƙwarjini ba kamar wannan. Gaskiya sai na yi tunani sosai kafin na yi wani abu. In ba haka ba wallahi Samira akwai matsala.
Tab, lalle ya kama miki wuya.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama Ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne. Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilalliyar mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Bayar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibin hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Malam ɗan gaya mun a
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ta ya isa.
Labari tsarawa tare da ba da umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shaidan dogon cokali ke samu.
Malam ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa rai ne.
Jamila Makira.
Wannan aikin naki kin ga za a sai kare.
To.
Za a sai kura.
To.
Ina biri mai jin baya.
Ta yaya zan ji kunyar abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi?
Idan kana so mu zauna lafiya ni da kai, dan arzikin nan da maza ke yi ka je ka nema.
Tun safe malam suke ganawa da manyan aljanun Afirka.
Wayannan ku kuke jawo masu cosmetic asara.
A wannan gidan zaki fara cinye bona.
Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta.
Ni wallahi yunwa nake ji.
Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci.
Dukkan na lallaba yaran nan malam ya bacci.
Kawo duk inda ka ji yanzu a cikin matsala ake.
Ba fa lalle ba ne ta sake ba mu bashin nan.
Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki, amma kina zancen hoda.
To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku.
Kwanan masara, kwanan masaran me?
Malam Tanko, idan na taimaka maka ni kuma cutuwa zan.
To uwata ce ke zan miki wata ta'aziyya.
Al'umma suna buƙatar taimako, taimako kuma ba na wasa ba.
Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin.
Ga ki haƙuri, inda na gama zan siya miki kayan kwalliya.
Ka ga alamun wasa a fuskata ne?
Har sai na zauna ka girma tukunna zaka siya min kayan kwalliya ina haka?
Gidan malam mai ɓauna nake tambaya.
Da miliyan 5 ɗin nan za ka samu wacce ta fita.
Ka ba mu ita nawa.
Yana shiru. Me za ka ce min? Duk abin da zai fito daga bakinka yanzu ƙarya ne.
Za a kawo ci ɗin ne?
Kuɗin adaidaita ma in ba ni da shi sai ki ce in taho za ki biya.
Haba malam, ya ka ce ba ɗan gari ba?
Wallahi ka taro masifa.
Idan kina son ma wanda duk ya raɓi kujerar ya mutu, ki fi gaya mu.
Babu komai, akwai Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da mu.
La hawla wala quwwata illa billah.